La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Wannan ranar har dare Umma bata sake mun fuska ba. Duk da na san ina da laifi, amma ƙiyayar take nuna wa MD ta yi yawa. A gani na bai dace ta dinga nuna rashin son Safini ba. Ko babu komai yayi mana taimakon da ya dace a jinjina masa. Amma tunda har ta hau dokin naƙinta, ban ga wanda zai saukar da ita ba. Haka lokacin Muktar ta sanya auduga ta toshe kunnuwanta akan laifukansa, sai da ta hango babu mafita sannan ta fara saduda. Ko shi sai dai ta nuna bai kyauta ba, amma kullum zancen ta ɗaya ne, na yi haƙuri. Da dare bayan na gama cin tuwon dawar Inna Kulo na sha magani, na ɗan gida akan katifar su Salma, wacce aka shimfiɗa musu tsakar gida saboda kwanan zafi. Ina mayar da numfashi ɗaya bayan ɗaya, Inna tana jera min sannu, don yanayina ya sa ta zargi da gaske ban da lafiya. Kira ne ya shigo wayata, Iman ta je ɗakin Umma da gudu ta ɗauko. Anti, ina wuni? Lafiya lau Sajida, ya ƙarfin jikinki? Da sauƙi sosai anti, na warke. Ɗazu na ga wata kamar ki a asibiti kina ƙoƙarin shiga mota. Ko da na je fita harabar har motar ta tafi. Shine nake tunanin kamar ke na gani kamar baki ba. Ai kuwa dai ni ce Sajida, na je ganin likita ni ma bana jin daɗi. Allah sarki anti, ashe shi yasa baki biyo ganin Abban Taufik ba, har na fara jin haushin anti bata damu da ni ba. Yanayin da ta ƙare maganar cikin muryar damuwa ya sa ni yin sauran faɗin, wallahi na so zuwa ganin ki Sajida, wanda ya kai ni ne kawai nake gudun ɓata wa lokaci daga taimako, amma ki yi haƙuri, jibi Asabar ina son zuwa ganin Hajiyar Amina, ita ma jikinta ya motsa. Insha Allah zan zo na duba shi. To yayi anti, har na ji sanyi, ki gaishe shi kin ji, zan shigo jibin insha Allah. Na gode sosai anti, sai kin zo. Daga haka muka yi sallama ta kashe wayar. Saving ɗin number na yi don kwana biyun da suka wuce ma da ita ta dinga kira na. Inna Kulu ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ya jikin mijin nata, da sauƙi dai ko? Da sauƙi gaskiya. Ya dace a ce kin daina shiga sabgar ta shafi su Muktar. Idan kuma kika je aka yi miki wulakanci ke kika jiyo. Muna gida ba mu san an yi ba. Zancen Umma kenan tana juya kwanciya akan shimfiɗarta. Kafin na yi magana Inna Kulu ta riga ni cewa idan aka raba ta da wannan yarinyar kamar ba a yi mata adalci ba, saboda tana ƙaunar ta ko a baya, don haka bai dace a bari laifin kawunta ya shafe ta ba. Halin uwarta fa? Umma ta jefo wa Inna tambayar. Inna ta yi hanzarin faɗin ko a lahira laifin wani baya shafar wani, uwarta daban ita ma daban, kuma ke ma kin san ra'ayinta na uwarta ya sha bamban. Allah dai ya kyauta, cewar Umma kafin ta yi shiru kamar ta yi bacci. Inna Kulu ma daga Amin da ta ce bata sake cewa komai ba, sai tashin numfashinta da na fara ji alamun ta yi barci. Tsam na miƙe ina cewa da su Umma Salma su ajiye karatun da na saka su su kwanta. Ɗaki na shige saboda ni bana kwanan waje, duk tsananin zafi na fi jin daɗin barci a ɗaki, saɓanin wajen da ake bajewa a lokacin bazara. Daren ranar ma sai da na yi na fulfuli sannan na yi bacci. Aka yi dace akwai nefa, na baje akan gadon Umma ɗaiɗai na yi bacci na mai ɗauke da mafarkai iri-iri. Jiki a mace na tashi kuma raina a ɓace, duk da na ji daɗin baccin amma mafarkin da na yi da Haidar ya taɓa min zuciya saboda ganin sa nan yana ta kuka yana ƙwala min kira daga nesa. Ina tsaye ina jiran ya ƙaraso inda nake sai ga Muktar ya ɗauke shi ya juya suka koma inda ya fito. Barira na gani daga nesa da ni tana min dariya tana faɗin, ki yi haƙuri ya zama namu. Har na gama shirin fita wurin aiki ban samu kuzari a jikina ba. Ina hankalce da Umma tana ta kallo na sai dai bata ce da ni komai ba har na yi musu sallama muka fito gidan. Bayan mun sauke su Ummu Salma, Najib yana ƙoƙarin barin wajen, na ce da shi ya kai ni makarantar su Haidar na gan shi. Babu musu ya juya akalar a daidaita sahun sa muka nufi can. Zuciyata sai bugawa take yi saboda ban san a wani yanayi zan gan shi ba. Ƙofar makarantar muka ja muka tsaya bayan mun gaisa da mai gadin makarantar. Fita muka yi daga ni har Najib muka shiga makarantar. Saboda kallon da mai gadi yake yi mana kamar da tuhuma, a ƙoƙarinmu na son goge masa tsatsar da ta ɗarsa a cikin zuciyarsa, muka ba shi akalar kula da adaidaita sahunmu har mu shiga mu fito. Kai tsaye ofishin headmaster muka nufa, aka ba mu dama muka shiga muka zauna. Bayani na yi masa sunana da inda na fito, sannan da alaƙata da Haidar tare da neman izinin ganinsa a lokacin. Shugaban makarantar ya yi gyaran murya sannan ya ce, bari a duba ajinsa a gani idan ya zo. Tsawon minti 10 muna zaman jiran malamin da ya fita nemo mana shi ya dawo. Sai dai maimakon ya dawo mana da shi muka gan shi shi kaɗai. Fuskarsa babu kuzari ya sanar da headmaster bai zo ba, kuma class master ɗin ajinsu ya ce ko jiya ma bai zo ba, saboda an duba rajista babu shi a cikin waɗanda suka zo a jiya.
Shiru na lokaci kaɗan kafin na miƙe, zuciyata babu daɗi, na yi masa sallama da godiya na fice. Tafiya nake yi jiri yana kwasata saboda tashin hankalin da ya kawo min ziyara, akan rashin sanin dalilin da ya hana shi zuwa makaranta jiya Alhamis da kuma yau Juma'a. 200 na miƙa wa baba mai gadi na yi masa godiya, sannan muka shiga a da sahun muka tafi. Zuciyata a cinkushe, cikin raunanniyar murya na ce wa Najib, don Allah ka dubo min shi gidansa a asirce domin mu ji wani hali yake ciki wanda ya hana shi zuwa makaranta. Insha Allahu da na sauke ki zan je na gani, Allah dai ya sa lafiya lau. Amin kawai na iya furtawa, sannan na yi shiru ina nazarin mafarkin da na yi har cikin raina. Har ya ajiye ni na fito, ban dawo duniyar tunanin yaro na ba. Sama-sama na gaisa da baba mai gadi na wuce, ganin babu motar MD a cikin jerin motocin da ke wurin. Zuciyata ta bani wataƙila bai zo ba. Ina ƙoƙarin buɗe ofishina na ga ya fito daga nasa ofishin da waya a kunnensa yana faɗin, idan gyaran ba zai yiwu yau ba, a bar shi zuwa gobe mana. Fata na kawai ta dawo kamar yadda take ko ma tafi. Ok, to na gode, sai na ji ka. Tsayin da nake ina jiran ya kammala na gaishe shi ya sa na ji dukkan abin da yake faɗa tartar a cikin kunnuwana. Domin gudun na yi laifi ya sa na fasa shiga ofishin nawa, na tsaya har sai ya gama wayar mu gaisa. Sai dai kallo ɗaya ya yi min ya ɗauke kansa, gaisuwar da na yi masa ma yana tafiya ya amsa. Ido na a kansa har ya fice doguwar barandar, ajiyar zuciya na sauke cikin wani sabon ɓacin rai na shige ofishina. Zama ne ina mayar da numfashi saboda gajiya da ta taru a jikina ba tare na yi wani aikin wahala ba. Tagumi na yi da hannu bibbiyu ina nazarin damuwoyin da ke damun zuciyata, waɗanda dukkaninsu suna buƙatar nutsuwa ko da ba yanda nake so ba. Matsalar Umma babbar matsala ce da take kassara karsashina. Rashin Haidar kusa da ni da tunaninsa ba ƙaramin ɗaga min hankali yake yi ba. A gefe ɗaya matsalar MD da tunanin auren da na ji ya ambata a bakinsa, wanda nake ƙoƙarin kawar da shi gefe, amma furucin ya ƙi barin zuciyata. Domin farkawa ta daga bacci ke da wuya, zancen ya faɗo min a rai. Da wanne zan ji? Tambayar da na jefa kaina da ita kenan cikin zuciyata. Domin ni kaina na san ina buƙatar nutsuwa amma babu halin hakan. Kiran Najib ya yi min ya sa na yi hanzarin fito da wayar daga cikin jakata. Cikin sauri na ɗauka, ƙirjina yana bugawa saboda tsoron abin da zan ji. Anti, na gan shi lafiyarsa ƙalau, sai dai amaryar nan ba ƙaramar matsala ba ce. Domin na je har gidan na yi tarabka sallama da ƙwanƙwasa ƙofa, amma babu wanda ya amsa balle ya fito. Hakan ya sa na nemo wani yaro na aika shi cikin gidan domin ya ce ana kiran Haidar. Abin haushi ita ce ta fito ba shi ba. Ko da ta gani ta haɗe fuska tana tambayar lafiya, na ce da ita lafiya lau, Haidar na zo gani saboda malamin makarantar su ya ce jiya da yau duka bai zo makaranta ba. Bata bari na dare magana ta ba ta ce, to kai menene matsayinka a cikin makarantar da aka turo ka har gida domin ka ji ba'asi? Raina ɓace na ce da ita, ba wannan ne ya kawo ni ba, ganinsa kawai na zo yi domin na ga lafiyarsa. Kalan banza ta yi min tana ƙoƙarin yin magana, Haidar ya kutso kai ta gefe zai fito, har ya fara murnar ganina ta daka masa tsawa akan ya koma ciki. Harar ta yi dinga yi yana kumbure-kumburen fuska. Cikin hargowa ta ce da shi idan bai koma ba babansa ya dawo sai ta sanar da shi. Hakan yasa ya ce da ni, dan Allah yaya Najib ka gaishe da mamata, ka ce kullum sai na yi tunaninta. Daga haka ban sanya aka yi ba, kawai na ji ta bugo ƙofar gidan da ƙarfi har sai da ta daki kaina, amma wallahi bata daki banza ba, dan sai ta yi da na sanin yi min abin da ta yi. Cikin muryar kuka na ce da shi ka yi haƙuri. Iya abin da na iya faɗa kenan na kashe wayar saboda kukan da ya sarƙe ni, duk da ina ƙoƙarin danne shi don kada ya fito, amma sai da na farzo shi ba tare na shirya ba. Ka gaishe da mamata, ka ce kullum sai na yi tunaninta. Zancen da na yi ta maimaitawa kenan a cikin raina, wanda yake saka ni kuka ko da na so danne shi. Motsin taɓa ƙofar ofishina ya sa na yi jarumtar shanye kukana, sannan na zuƙe shi tare da majinar kukan duka a lokaci guda. Ina tsaka da goge fuskata aka tarar da ni. Ban gane wane ne ya shigo ba saboda kaina yana duke. Ina sauraron bugun da ƙirjina yake yi. Ranki ya daɗe, ga saƙo. Abinda baba Masinja ya faɗa kenan yana ajiye min wasu takardu a saman teburi. Godiya na yi masa cikin murya ɗauke da nutsuwa, wacce na yi nasarar daidaita ta cikin 'yan sakwanni. Har ya juya ya waigo cike da sakin fuska ya ce, ko akwai abin da kike so? Babu, babu komai baba, ka je kawai. To Allah ya ƙara sauƙi. Na ce amin baba. Bayan ya fice na ɗauki mintuna 5 ina nazarin abubuwa da yawa a cikin raina. Sannan na sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Dole na janyo takardun na shiga dubawa.
Ina cike inda yake buƙatar sa hannuna. Sannan na ture su gefe na yi tagumi, kaina a duke, idona a kan teburin Amina ta shigo. Ganin ta bai sa na saita kaina ba, hasali ma wani sabon kuka na ji ya taso min mai ƙarfi. Subhanallah, Maman Haidar, me ke faruwa haka? Haidar ɗin da na ji ta ambata yasa na ji kuka na ya ƙaru. Salatin da ta dinga yi cikin tashin hankali yasa na samu kuzarin dakatar da kukan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Hankacif ta miƙo min na dinga share ruwan hawaye na, duk da ina gogewa amma hakan bai hana wasu yin fareti akan dandamalin fuskata ba. A ruɗe ta dinga jero min tambayoyi bakinta yana rawa. Na shiga uku. Menene ya faru? Me ya same ki? Wa ya taɓa mana ke yau? Ko dai jikin naki ne? Murmushi na yi har sai da dimples ɗina suka lotsa. Duk da rinewar da idanuwa na suka yi a cikin kwarminsu, kafin na yi magana ta riga ni da sake cewa, ni wallahi duk kin tayar min da hankali Maman Haidar, saboda ban taba ganin ki a irin wannan yanayin ba. A ɗan sanin da na yi miki, na san ke mace ce mai juriya da shanye damuwa komai girmanta. Yau kuma me ya juya mana ke har haka? Domin ko kaɗan ruwa baya tsami banza. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi sannan na numfasa na ce, ina cikin damuwa Amina, irin war tafi ƙarfin na shanye ta balle na kora da ruwa ta faɗa ciki. Dalilin da yasa nake amayar da ita kenan domin na rage mata nauyin da take min a cikin zuciyata. To, Ubangiji ya kawo sauƙi a cikin al'amuranki da nawa baki ɗaya. Amma zan so na ji wannan abin menene, domin duk abin da ya saka ki kuka ni hawan jini zai haifar min da shi idan ya same ni. Na ce, insha Allahu gobe zan zo ganin Hajiya, kuma zan sanar da ke komai har ma mu ɗora da labarin da muka fara ba mu kai ƙarshe ba. Farin ciki ne ya mamaye zuciyarta, wanda na gano hakan har akan fuskarta kafin ta washe baki kamar gonar auduga ta ce, da kin gama min komai Maman Haidar, saboda kullum da tunanin labarin nake kwana kuma da shi nake tashi, sai dai abubuwan da suke giftawa su suka sa na danne kulafucin jin sauran labarin. Da zummar sai lokacin da na ganki fari sai na tuna miki a ƙara samun komai, amma yanzu tunda faɗuwa ta zo daidai da zama dole na yi zamo ɗin ganin goben idan Allah ya kai mu cikin masu sauran numfashi. Allah ya kaddara iya abin da nace kenan sannan na miƙe ina saka wayata a jaka. Takardun na ɗauka muka fito tare saboda lokacin tashi yayi. Jira na ta yi na miƙa wa baba mai gadi takardun ya mayarwa da MD, sannan muka fito harabar ma'aikatar ni da Amina, zuciyata cike da tunanin laifin da nake ganin kamar na yi masa. Sai da na tuna shi ma saƙo ya bayar aka kawo min. Don haka mayar da saƙon ga wanda ya kawo min ba laifi ba ne, don a mayar masa kamar yadda ya bayar. Kasancewar Juma'a ce, ba mu samu abin hawa da wuri ba saboda masu zuwa masallacin Juma'a a daidai wannan lokacin. Muna nan tsaye bakin bishiyar da muke tsayawa neman abin hawa, MD ya fito a kan babur sabo dal wanda ake yi wa lakabi da wayyo kuɗina. Ta gaban mu ya wuce kamar bai gan mu ba, hakan ya sa na tuno motarsa da na ji yana zancen gyaranta. Ko me ya samu motar? Tambayar da na yi wa kaina kenan a zuci, ashe ta fito fili. Amsar da Amina ta bani ya sa na gano ta ji zancen da nake yi a zuciyata. Na ji ɗan malam yana cewa wai matarsa ce ta farfasa masa gilashin motar saboda ya ce da ita zai yi aure, shi kenan ta fara masifa. Ikon Allah, to ki Amina, wane ne ya faɗa masa shi ɗan malam ɗin? Zancen da na yi kenan a hargitse tamkar na haɗe ƙaya a wuyana, ta bani amsa kai tsaye cike da tabbaci ba tare ta fahimci halin da nake ciki ba. A yadda ya ce wai waya ya ji yana yi kamar da mahaifiyarsa don ya ji yana faɗin sunan Ammi a lokacin da yake wayar. Saboda ni ma na yi wannan tambayar da kika yi a lokacin da na ji, domin na san MD bai da sakewa da kowa a ma'aikatar nan, balle har ya labarta masa wannan sirrin gidan nasa. Ashe shi ma ya ji ne a lokacin da ya zo aiki, a lokacin da yake ƙoƙarin fakin ɗan babur ɗinsa a kusa da nasa. Allah ya kyauta. Na ƙare maganar ina tare wata adaidaita sahu. Babu jinkiri na faɗa muka tafi ko sallama ban yi mata ba. Saboda dakan lugudan da ƙirjina yake yi fat-fat, tamkar ta fasa ƙirjina ta fito waje. Yanayin da na fita da shi a gidan kawu Sale da safe, haka na dawo cikin sanyin jiki da rashin walwala. Bayan sallama ban ce da kowa komai ba, na shige ɗakin Umma. Ganin su Ummu Salma suna shiri haka ya tabbatar min da sun yi wankan Juma'a ne. Maimakon na yi wani abin kirki kawai na baje a gadon Umma na miƙe ina mai da numfashi ɗaya bayan ɗaya. Saboda ko kaɗan ba zan iya kwatanta yadda nake ji a zuciyata ba. Ummu Salma da Iman suka yo kaina suna min sannu da zuwa tare da ya jiki. Umma ma ta shigo ɗakin tana faɗin, wai ke yau lafiya kike kuwa? Na ce tun cikin dare nake jin ban da lafiya. Amsar da na bata kenan tare da juya kwanciyata ina ci gaba da sauke numfashi cikin sauri. Zama ta yi bakin gadon tana faɗin, to ki sha magani mana.
Ban Musa ba na tashi zaune dafa da kaina da ke barazanar tarwatsewa, kamar yadda ta ɗauko magungunan ta ballo ta bani, haka na karɓa na sha. Gyara kwanciya ta kawai na yi, kamar wasa na fara jin sanyi yana ratsa jikina kafin bacci ya yi awon gaba da ni ba tare na sani ba. Gumin da na haɗa ya sa na farka dole saboda tashin muryoyin da nake ji a cikin barci na. Kamar almara na jiyo muryar Arma da Umma suna magana a tsakar gida, inda na je na cewa da ita, ai Umma na kammala karatun, yanzu batun aure ne zan shiga gadan-gadan insha Allah. Ya dai fi gaskiya saboda lokaci baya jira sai dai a jira shi. Yanzu kana ganin ga yaran ku nan har sun fara girma. Amma a ce babansu ko mata bai riƙa ba, ballantana zancen aure. Ai an kusa insha Allahu, a dai ci gaba da sanya mu a cikin addu'a. Muna kan yi, fatan mu dai Allah ya kawo ta gari. Amin Umma. Wai ina Zaitunar ne ko bata gidan? Tana ɗaki barci take yau jikin take ji. Subhanallah, Allah ya bata lafiya. To dan Allah a gaishe ta da jiki idan ta tashi. Tace insha Allah. To gashi Umma babu yawa, dan Allah kuma ki karɓa. Dan na san halinki Umma. Ai kuwa ko yanzu ba zan karɓa ba Armaya'u. Allah dai ya ƙara rufin asiri. Ya ce wallahi Umma sai kin karɓa. Na sha faɗa miki ke uwa ce a wurinmu daga ni har Zaitunar. Kuma har kullum ina miki kallon uwa. Dan ban manta abincinku da muke cinyewa ba ni da abokanaina. Ina jin su suna ta dariyar su kafin su dawo jayayya a tsakanin su har ya ci galaba ta karɓa. Tana ta yi masa godiya da sanya albarka. Su masu Ummu Salma suna ta faɗin mun gode baba, Allah ya saka da alkhairi. Umma ta ce kai kai kai, har da wani ɗorawa kai nauyi kuma. Ya ce kada ki damu Umma, kaina na yi wa ba kowa ba. To Ubangiji ya saka a mizani Armaya'u. Muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci. Shirin da na ji ya sa na gano ya tafi, na sako daga kan gadon zuciyata a cinkushe na fito. Umma na hango tana lissafin sababbin 'yan dubu-dubu karkar da su har sheƙi suke yi, bayan wasu da na hango a jiya a saman cinyarta, waɗanda zuciyata ta bani cewa su ne na su Ummu Salma. Kulu, zo ki ga abin alherin da aka yi mana, wannan yaro da ɗorawa kai wahala yake. Ke ko kuɗi suna gugar kuɗi har ₦10,000 ya bani, yaran nan ya baiwa 5,000. Ke ma ga naki 5,000 ya ce a baku ke da mijinki. Wannan yaro akwai ƙoƙari. Kyautar 20,000 a wannan lokacin ai sai mai ƙarfin zuciya. Baki na a sake na isa wurinta ina faɗin MD 30,000 ya bani a lokacin bikin amaryar Muktar. Wani kallon da ta jefe ni da shi yasa na yi saurin jan buta na yi ban ɗaki saboda na san na tsokano tsuliyar dodo da rana tsaka. Domin da na san abin da na faɗa zai janyo min wani faɗan, da na yi gum da bakina. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulu, kina dai ji da kunnuwanki ko? Idan babu wata a ƙasa me zai janyo a yi hakan? To wallahi daga yau na daina ganin laifin Muktar, dan ko shege ne shi dole ne ya ji haushin mai bibiyar matarsa da aurensa a kanta. Ni fa wallahi Allah ma ya sani babu komai tsakanina da shi. Kuma sannan ban faɗi maganar nan don ki ji haushi ba. Na zaci ma idan kika ji za ki ji daɗi ne ki yi masa addu'a irin wacce na ji kina yi wa Arma a yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaituna, shin ko dai asiri wannan mutumin yayi miki ne ban da masaniya? Asiri kuma? Haba Habi, wani irin asiri ana zaune kalau? Biri yayi kama da mutum Kulu. Na fara jin tsoron wannan lamari wallahi. Me take sayarwa da zai kwashi kashin sa ya bata zunzurutun kuɗi har ₦30,000 a bagas? Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa